Khalid ne ya shigo gida ya yi fakin na motarsa a farfajiyar gidan. Ya shigo cikin sauri zai haura falon sama, tunanin shi Hajiya na can. Sai ga Hajiya ta fito ta ƙofa ta ce, Khalid, ina son yin magana da kai. Hajiya ta ce, so nake ka tashi ka tafi gidan su matarka Salma ka dawo da ita. Ba na son abin da zai sa ku dinga samun saɓani don za ka ƙara aure. Kuma kaga Salma ya ce ga wana. Ba na son ta sanadiyar ku zumuncin mu ya watse. Khalid ya ce Hajiya ta ce sha umarni nake baka ba shawara ba. Ka tashi ka je ka dawo da matanka har da 'ya'yanku biyu fa. Khalid ya ce to Hajiya. Khalid zai ce Hajiya, zan yi haka ne saboda umarninki, amma Salma tana mun abubuwa da yawa ina shanyewa. Hajiya ta ce dama haka zama aure ya gada, zo mu zauna zo mu saɓa. Ka tashi ka je ka dawo da matanka. Allah ya maka albarka. Khalid ya ce amin. A sanyayyar jiki Khalid ya tashi yana tafiya, idon shi na cike da hawaye. Sai saƙe-saƙe yake a zuciyar shi. Khalid na zuwa asibiti ya samu Rahama kanta a sama, hawaye na gangara a fuskarta. Ya ce Rahama, ya jiki? Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce da sauƙi. Ya ce dan Allah ki yi haƙuri da duk abin da Salma ta miki, ina baki haƙuri a madadinta. Rahama ta ce babu komai, ai duk abin da Salma ta faɗa ba ƙarya ta yi ba. Daman ban da asali kuma 'yar bariki ne ni. Don Allah Khalid ka ƙyale ni na yi rayuwata. Ba na son abin da zai sa na shigo zuri'arku na fara wargaza muku zuri'a daga shigowa na tun kafin ka aure ni. Gashi har na jawo kawo matanka saki ɗaya. Khalid zai ce a kanki ba abin da ba zan iya ba Rahama. Duk abin da ya kama shi na yi. Salma ba ta da hankali. Shi yasa na mata wannan hukuncin. Idan ta je gida ta dawo, wataƙila za ta yi hankali. Rahama za ta ce, ni dai bana son abin da zai dinga shiga tsakaninka da matanka ta dalilina. Ya ce yanzu ba wannan ba, na zo gaya miki Hajiya ta ce na je gida na dawo da Salma. Rahama za ta ce abin da Hajiya ta yi shine daidai, ka je gida ka dawo da matanka. Khalid dan Allah ni ina so na koma Kaduna kuma bana son abin da zai ƙara haɗa ni da kai. Khalid hawayen da yake ƙoƙarin ɓoyewa a idanunsa za su gangaro. Zai ɗauki hankicif ya goge wannan hawayen. Ya ce don Allah Rahama ki daina faɗin haka. Zan je in dawo insha Allahu ba zan daɗe ba. Rahama za ta gyaɗa kai. Khalid na fita zai yi gidan su Salma, zai samu Hajiyarsa a falo tana zaune, zai yi sallama da ƙyar Hajiya za ta anshi sallaman Khalid. Ya ce Hajiya ina kwana? Ta ce lafiya lau. Ya ce Hajiya na zo ne daman na yi magana da Salma kuma sai mu wuce gida. Ta ce bari in kirawo ta. Kafin ta kirawo ta kai ga Salma tana gangarowa daga sama. Gidan sama tana tagowa ɗaɗɗaya tana cin cingam tana latsa wayarta. Bayan ta zo ta zauna ko gaishe shi bata yi ba ko kallon inda yake bata yi ba. Hajiya ta ce ka zo ka maida ta ne ko? Ya ce eh. Ta ce to da sharaɗi in dai za ka auro wancan ballagaza 'yar barikin mara asali to wallahi Salma ba za ta koma gidanka ba. In dai ka yarda da wannan sharaɗin. Khalid wani baƙin ciki ne ya tokare mai daga maƙogwaron shi zuwa zuciyar shi. Ana zagin Rahama 'yar bariki. Khalid zai ce Hajiya don Allah ki yi haƙuri, na riga da na yi wa Rahama alƙawarin aure kuma Hajiya ta riga da ta yarda. Hajiya ta ce da Allah rufe min baki, ina magana kana magana, lallai Khalid ka girma. Cece ku ce zaka ci gaba da yi da ni? In dai haka ne wallahi Salma ba za ta koma ba. Gwara ma ka ciki ta mata sauran sakin ta saki biyu ya zama saki uku akan ta zauna da wancan karuwa. Suna cikin wannan magana za a jiyo muryar Alhaji yana cewa to wallahi Salma sai ta koma gidanta yanzu ma. Zai shigo zai ce haba Hajiya, Khalid fa ɗanki ne. Khalid ɗan ƙanwata ne, ɗa yake a gurinki. Kamata ya yi ki ƙarfafa mai gwiwa akan auren da zai yi, ba wai fa wani zama zai yi da matar ba. Ita kuma da take cewa ba za ta yi aure ba, ba za ta zauna da kishiya ba, yayinta gaba ɗaya ba su da shi ne? Tashi zaki yi yanzu ki je ki haɗa kayanki ki bi mijinki. Salma sai wani hararen Khalid take yi. Ta shiga ta haɗo kayan da suka gangaro. Babanta ya ce Allah ya muku albarka, ku ci gaba da haƙuri. Khalid ka yi haƙuri, kai zan ba wa haƙuri. Salma ke kuma idan har na ƙara jin wani abu ya taso, har kika ɗauko jakanki kika dawo gidan nan, zan saɓa miki. Ta figi jakarta ta yi waje.
Suna kan tafiya sun hau titi, kawai ta ga yayi hanyar asibiti. Salma ta ce, "Ina za mu je?" Ya ce, "So nake in kai ki asibiti. Ba na so tun kafin ta shigo a ce kun fara samun matsala. So nake in je in haɗa kan." Salma ta ce, "Allah ya sauwaƙe na haɗa kai da wannan 'yar tasha, 'yar bariki mara asali. Wallahi ba zan zauna da wannan ba. Yadda na faɗa, idan har ka auri wannan yarinyan, wallahi sai na kashe ka, na kashe kaina, na kashe ta." Ya ce, "Ki haƙuri mana, me yasa kike da wannan zuciyar? Na gaya miki ina son ta, ina ƙaunarta, kuma wallahi dole sai na aure ta." Ta ce, "Dole ka ce sai na aure ta? To sai ka aure ta, to lallai ko za mu mutu." Salma ta sa hannu ta juya sitiyarin da suke tuƙi, suka haɗu da wani falwaya. Idan wannan farkon shigowanka wannan tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, daga zarar mun saki kashi na 14 zai same. Sannan kuma duk mai sharhi, sannan duk mai buƙatar wasu tambayoyi ya mana a comment section, insha Allahu za mu ba shi amsa.